To yanzu kin san ya za a yi? Wannan wayar tawa.
Daure ki hau buzun malam mai kula uzayya mai zaman ki sukali.
Kawai ki je ki siyar da ita, kika siyar da ita, kawai ki amfani da kuɗin. To sai yaushe yanzu?
Sai yau gobe Allah ya
Kin tafi kenan. Yar malam, yar malam.
Wai ke, wai yarinyar nan ina ta shiga? Wai ita wannan yarinyar kwana 3 ni ban ganta ba. Ko girma ta bana gani, ina ta shiga ne?
Bikin ƙawarta ta je.
Bikin ƙawa? To ko bikin uwarta ne dai ai ta gaya mun ko? Kuma a riƙa dawowa gida. Ko uwar ta tafi ta tafi bikin ta dai ai dai ta abin nan ballanta na wata ƙawa. Nan gaba ma za a ƙara wasu kwanakin kenan.
Bikin ƙawarta ta je kuma Aminu ce ta gayyace ta, ba daɗewa za ta yi za ta dawo.
Shikenan. Shiga ɗaki je ki shiga ɗaki.
Daure ki gaji mahaifinki, ki ma mutane
Amma albasa ba ta halin ruwa ba. Ba an ce yar malam ta ki halin malam, to wannan yar malam da ta yi halin malam kam. Hakika da ta ji daɗi. Wala halin
guje malam.
Ke koya mata wannan.
Ama yar
Amma ke kin fito da tse, kin fito da tse babban abu a gidan. Ko ke ko ba zo burge kina kwalle yara. Sai ka ce a shago saboda sai ka ce.
Kina ji ko? Ina gaya miki ba. Na fa zan yi fa yanzu nan. Abin da nake miki ba fasa zan miki ba, kin riga da kin san mama na ta riga da ta ko. Amma fa ina gaya miki fa ki fita daga sabgar baba fa. Ki ajiye shi a gefe. Kin san abin da ake kira minus ko? To babana minus ne. Ki faka shi a gefe. Eh.
To Allah ya tona asirin. Allah ya tona asirin. Ashe ni ashe saka ake mu a mugun zare. Na ce saka kuke wanda mugun zare ashe.
Baba ba ga magana fa nake yi fa akan fa zan koma fa ba islamiyya.
Wace islamiyyar? Wa din? Makaranta dai ta musulunci?
Eh.
To ba ke bace. Dan kwa da ke ce da tuni kin koma.
To.
Wallahi ba ke bace. Karatun da na koya miki anan wani karatu ne ban iya ba anan. Mun fara kamar gaske na ga abin ya zama cin mutunci na daina miki.
To, dai tunda dai na ce ma dai makarantar zan koma. Gara ma dai ki wuce ɗaki ko kuma in ka gama ka ba shi ga ciki ni ba.
Au na zama ɗan iska?
Na ma ban muku gidan ma.
Au na zama ɗan iska kenan?
Marashi shi ne gaibuwa.
Au kuma da ni ɗan iska?
Nasara sa'a mu kyautata wa iyayenmu.
Ke kin yi nan ke
Mama
Gwara ma unguwan nan.
Mai yasa kika bar malam daure ki riƙe Allah. Eh, mai neman dace kar ka manta ma'aikin mu. Ke yar malam ki daraja mai gemu. Kar ki yarda ki ce o'o ai shi ne gurmuwa. Domin daɗi na fura nono damu yar malam. Yar malam daure ki hau buzun malam. Mai kula uzayya mai zaman ki sukali ne malam. Yar malam.
Dalla rufe min baki ka wuce ka tafi ka bani guri, za ka ɗauko kafanka kamar wani kafan wake wuce ka tafi.
Ki tarbi.
Ka gana? Dalla wuce ka tafi ka bani guri.
Wato a nan idan kika lura da wani abu guda ɗaya, yar malam
Ka rufe min baki malam, maza ga hanya.
Ok, ke kin fi son wato irin yara 'yan suwaga irin ki ko?
Ƙwarai da gaske. Wuce ka tafi ka bani guri.
Ainihin ba za ki saurare ni ba kenan saboda na zo da magana ta arziki.
Duniya kar ta ruɗe ki. Ke yar malam.
Yar malam gani na zo.
Kar ki guje malam. Hama yar malam.
Baba ba zan maka.
Mun yi magana da ke akan yanzu za mu fita. Kuma ya za ki gaya mu?
To ba inda za ni. Ana wannan iskar ban da lafiya za ka ce wani ga ka zo ga ka zo to maka ne. Dala malam ware ka tafi. Kofar gidan baban ku ne.
Da haka kika zo mu? Ba ku, na gode dai.
Ka wuce na ce maka ka wuce ka tafi gaban nan ko ba ka To wuce ka tafi malam.
Ce miki na ji. Na ji jiki na gode.
Ƙwarai malam.
Ba ku, na gode.
Wa iyayenmu. Mama yar malam mai yasa kika bar malam daure ki riƙe Allah. Eh, mai
Ainihin 'yan mata kuma a cikin gidan nan kuke?
A gidan nan.
Daga ganin mu kuma.
Wato ainihin na zo gurin 'yar malam ne kuma na ga za ku shiga, shi sa wato ainihin na tambaye ku.
Eh, ki ji fa.
Wato ainihin na zo gunta ne da aure, ba wai wasa ne ya kawo.
Ustaz, kana ustaz ka zo gurin 'yar malam.
Wato ainihin ko da ka san halin mutum yana aikata wani abu mara kyau, a matsayinka na musulmi za ka iya yin jihadi.
Kai ɗin, ba san halin 'yar malam ɗin ba.
Ni kwa na sani.
To dai ko dai Ustaz ka zo raba dare ne. Ka rage dare ya zo yi.
Ya baki tarbiya.
A'a, yau ɗan Alhaji ne a gidan namu ashe.
Wallahi kuwa Sadiya, Sadiya.
Gaskiya.
Kuma wajen ki na zo. Kin san aka ce ita soyayya lokaci lokaci. Idan ta waccan ta ƙare sai a ajiye ta a jingine ta a gefe ɗaya. Waccan ma ta zo ta ci iya abin da za ta ci ta gama ta tafi. To yanzu lokacin ki ne.
To ina 'yar malam?
Ka wa yake magana yan malam? Tenuwa tenuwa ce, tenuwa ta ta ƙare, yanzu lokacin ki ne.
Eh, an yi forget ɗinta ne kuma an dawo kaina.
Eh, lokacin ki ne. Eh, a ce kin gane.
Na ga alama, eh, haka ne.
To yanzu Sadiya za a yi. Ki gane karatun nan gashi ne miki daki daki, ya kamata a ce kin ɗauka haske.
Ƙawata, kin san me yasa na ce mu tafi gurin Alhaji? Saboda zan ba da aji. Ina wannan ɗan Alhajin? Ɗan Alhaji dai?
Ɗan Alhaji, ɗan Alhaji wai saurayin 'yar malam ko?
Yawwa shi.
Eh, na gane shi.
Kin san me ce? Wace ai yana so na?
Dan Allah.
Wallahi har ƙofar gidan nan ya zo.
Me kika ce mai? Ƙawata.
To ni dai na ce dai in, amma dai ban yanke hukunci ba, kika gani.
To me kika ce mai?
Eh, to ni dai na ce masa mm, amma dai ban amsa ba, na ce dai sai na yi shawara, kika gani.
In fa kika ce biki amsa mai da wuri ba, kin san ɗan Alhaji ne fa. Hannunsa da shi ga mota jirgin malam, kawai ki amsa masa.
Allah ko?
Kawai yana zuwa ki ce kawai kin amsa. Kin ga shi kenan. Wallahi mun samu.
To shi kenan.
Yar malam, daure ki hau buzun malam mai kula uzayya.
A ɗan Alhaji.
Sadiya, Halimatu Sadiya.
Na'am.
Ya gari?
Barka da zuwa, ya kake?
Alhamdulillah, hutu sai abin da ya ƙaru. To yanzu Sadiya, ya ake ciki? Ya labaran soyayya, ke za ki ban ko ni zan baki?
A'a, kai za ka bani. Ni ina na ga labari.
Ina da labari. Amma fa labarin nan da zan baki yanzu na soyayya ne.
Ni dai ba ni.
To yanzu kin sani da ina zan fara? To bari in baki labarin wata yarinya da saurayinta suna soyayya. Suna ta soyayya, suna ta zabga soyayyarsu. Abun alfahari da jin daɗi a cikin soyayyarsu har ta kai su ga aure. Me yafi wannan daɗi a soyayya? Kin ga abun murna ne wannan.
Ai ko babu. Tunda ta kai ga aure ba?
Gaskiya ne.
Gaskiya an ci riba, abun murna ne.
Wallahi.
Ɗan Alhaji.
Dan Allah. To yanzu ya ake ciki, ya za a yi jin ki a raina? Kin san ni fa ina son ki kuma ina ƙaunar ki kuma ina jin ki a cikin raina.
Ni ma ina son ka wallahi.
Ki ce kamar yadda nake ji a cikin nawa ran ke ma kina ji kenan.
Sosai ma.
Gaskiya ne, Allah ya bar ƙauna.
Ɗan Alhaji kenan, ka san yanzu me nake so da kai?
A'a, faɗa ko menene shi za a yi da shi.
Za ka yi mu?
Yanzu yanzu ma kuwa.
To, waya nake so ka bani saboda ka ga mu dinga waya da kai ko?
Matsalar ki waya ce.
Eh mana.
To akwai wayoyi kala-kala, samfur samfur. Amma kin faɗa a lokacin da wayoyin nan suka ƙare, amma kin san yanzu me zai faru? Wannan ƙaramin waya. Kin ganta? Amma yanzu saboda mutuncin ƙauna da so da ƙauna zan cire wayan nan zan baki. In na cire layina na baki, idan kika zo aka sha hira sai a baki ƴar daddannawa.
Kenan.
Ya kika ce, komai normal ko? Kin ganta? Ga layi na, bari in cire shi in baki wayan nan yanzu, ga ta haɗa. Kin mutuncin ƙauna ne.
Yanzu ya za a yi, sai mun yi waya?
A
Kawai sai in sa sim kenan.
ba ki da matsala, in kin sa ma ki kira ni saboda in ga layin ki kuma in zo mu haɗu a sha hira.
Shikenan, to yanzu ya ni waya kawai.
To shi kenan, ki riƙe layin na ne aka ko sai na baki?
Kai za ka bani.
To yanzu kin san ya za a yi?
Yar malam ta ƙi halin malam. Daure.